Yawancin maza muna da sanyi na mara, yakan causing abin da ake ce masa lower abdominal pain, shine ciwon mara. Idan ya yi yawa can kaga ta in mutum baya bibiyan magani ya haifar masa da gonorrhea ko syphilis. Idan ka koma fannin mata, yawanci suka ce maka maran suna ciwo kuma ba al'ada ba ne, ka tura su scanning, in suka dawo maka a can wajen conclusion in za ga rubuta maka PID, PID, pelvic inflammatory disease ko disease. Yana haifarwa da mata abubuwa da yawa da yawa. Kai ƙarshen ta in yayi worse yana haifarwa mata ma rashin aihuwa, saboda sperm in namiji lokacin da ya releasing a jikin mace, maimakon fertilization ya taking place, wannan cutar sai destroy na sperm ɗin. To duk mata masu amfani da abin da za mu yi magana da namiji, insha Allah yakan kawo sauƙin samun irin waɗannan abubuwa ɗin. Na farko dai, ana so ɗa namiji mai sauƙi, idan kana so ka zama lafiyayyen ɗa namiji, magani ne na gyaran gida abin da ya shafi al'auran namiji, wanda suna kaga manya-manyan malamai suna kawowa a cikin littafin suna magana. Yanzu kamar Imamun Qurtubi a cikin tafsirinsa cikin Suratul Nisa'i, a ƙarƙashin walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf, ka je ka samu tafsirinsa ka ji maganganun da yayi. Saboda wallahi majoratin abun da ke kawo wani faɗa tsakanin mata da miji akwai haka. Mace za ka ga tana bibiyan maza a waje, akwai haka, akwai wannan irin abubuwan da ba ma kula da su. Amma namiji da yake so ya samu a kansa lafiya ta hanyar gyaran gida na gamsar da iyalinsa, shine za ka iya samun Tom-Tom. An san shi? Me sunan shi? Tom-Tom. Mun san kun san namijin goro, ko ku sani ba? Kun sani? Duk namijin da yake so ya sama wa kansa lafiya, irin kamar kana saurin releasing, quick ejaculation, mutum bai iya minti 1 2 ya releasing. Mutum in ya sadu da matarsa yau baya iya kusantansa sai bayan kwana 3, wani sati baya ma sha'awar mace. An gane? Yana haifar da abubuwa da yawa. Za ga mace da mijinta tana bibiyan maza a waje, wanda haramun ne, mun sani. To kada wannan ya dinka yanke maka, samu namijin goro, ka jefa Tomtom ɗaya a bakinka, ka samu namijin goro kulli ɗaya, ka dinga ɗan gutsuransa kaɗan, kana tsotson Tomtom, kana ɗan tauna shi, ka dinka haɗiya. Idan ka ci namijin goron nan da Tomtom, sai ya fi kwana 10 yana maka amfani a jikinka a matsayinka na ɗa namiji, ba sai kana bibiyan shaguna na gaskiya suna harming ɗa namiji. Duk wanda yake yawan shan bega domin ya sadu da iyalinsa, ba zai mutu da idonsa lafiya ƙalau ba, yana kashe ido. An gane? Likitoci sun san wannan, yana affecting ido. Daga ƙarshe in juninka yawan shan maganin ƙarfin maza ne, kafin ka mutu in shekaranka ya haura 50, da ƙyar za ka dinka yin fitsari. An gane ko? Yawwa. Daga ciki wasu likitoci suke maganan kan cewa yana causing prostate enlarge. Shi prostate ba ciwo ba ne, kowa yana da prostate. An gane ko? Kama a ce maka appendix ne, kowa a duniya yana da appendix. Shi appendix in sunan organs ne. Idan ya zama infected sai a je masa appendicitis. Idan an je an yi tiyata an cire shi, sai a ce masa appendectomy. An gane? To wannan duk likitoci suke jina sun fahimci me ake magana akan wannan. Don haka, amma in kana amfani da wannan na Islamic, baya cutarwa. Ka samu namijin goronka da Tomtom, ka jefa Tomtom, ka dinga gudanar namijin goro kullum, cikin lafiya za ka zamo. In dai matsalar mara ne, baka da shi. In dai quick ejaculation ne, za ka daina. Idan sperm ɗinka a mace yake, namijin goro na raya shi. Kaga mutum ya yi shekara 10 bai aihu ba, in ya aihu sai bayan shekara 5 ya aihu, in ya aihu sai bayan shekara 10 ya aihu. Iphone yana samun jinkiri. Taƙaice.